To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu wani ɗan ƙasar Nijar ya yi martani mai zafi bayan wasu 'yan Najeriya da kuma 'yan ƙasar Nijar sun fara kira a dakatar da wani malamin addini wanda ya fito yana sukan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bayan Allah ya yi mishi rasuwa. Shi dai wannan malamin Izala ɗan ƙasar Nijar ya fito ƙuru-ƙuru ne inda ya kira Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da datti. To irin wa'innan kalamai da ya fito ya faɗa ma babban malamin addini, to da dama akwai wa'inda wa'innan kalaman ba su musu daɗi ba. Inda shi wannan bawan Allah ya ce lallai idan da maganar gaskiya ne ake yi, ai kafin wannan malamin ɗan ƙasar Nijar ya fito ya fara zagin malamai, ga su Abul Fatahi Sani nan malamai ne 'yan Tijjaniya wanda suke 'yan ƙasar Najeriya, wanda shi sa sun fitowa suna zagin Dr. Idris Dutsen Tanshi, amma su ba taɓa taka musu burki ba, kuma ba a kira ga gwamnati ta taka musu burki ba, sai shi dan an ga dan yana ɗan ƙasar Nijar shine za a kira ga Janar Tchiani ya taka musu burki, inda ya ce wannan kwata-kwata ba adalci ne ba. In a ce za a hana ɓarna, to duka za a hana ɓarna, ba a ce wai a ɗauki wani ɓangare ɗaya ba a hana su yi ɓarna, sannan su kuma wancan ɓangaren a ƙyale su su yi ɓarna, inda ya ce hakan kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan maganar da mutumin nan yake faɗa shi ne haƙiƙanin gaskiya. Lalle wa'innan da suka fito yanzu suna maida martani bayan rasuwan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, lalle su Abul Fatih su da suka fara lokacin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya rasu. Abul Fatih ƙuru-ƙuru lalle ya ce ai baya son manzon Allah, kuma duk wanda ya mutu bai son manzon Allah to lalle dan wuta ne shi. Abinda Abul Fatih ya fito a wancan lokaci ya faɗa. Kuma wannan bidiyo har yanzu yana nan yana yawo a kafafen sada zumunta. Bidiyo ne wanda ba zai taɓa goguwa har abada ba. Dama su ma daga cikin yan Izala sun ɗauki alƙawari duk lokacin da wannan malamin addini ya mutu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, za su fito su ramuwar gayya. To yanzu lokaci ne yayi wanda su ma yanzu suka fito suka yi wannan ramuwar gayya. To amma kuma da dama dama an ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Lokacin da suka yi wancan ba ga laifin su ba su da suka fara yi, to amma su na biyu da suka zo suna yi yanzu nasa ake gani, domin shi wancan ya riga ya wuce, an manta ma da an yi wancan ramuwar gayya. To amma na waɗannan ake gani. Shi da irin wannan sa'insa na tsakanin malamai, lalle kowa yana ganin ba abu ne wanda ya dace ba. Duk da dai shi wannan malami ɗan ƙasar Nijar, abin da ya sa wasu da dama 'yan ƙasar Nijar suke cewa lalle gwamnati ta dakatar da shi shine ganin ƙasar Nijar ba saba wannan rishin mutuncin ba na wancan malamin addini ya fito ya zagi wancan, wancan ya fito ya zagi wancan, inda wasu suke ganin yanzu idan gwamnatin Nijar ta ƙyale shi ya fara wannan zage-zage na cin mutuncin mutane, to wasu ma sanadiyar haka su ma za su fara, inda idan wani shi ma ya zo ya rasu a ƙasar Nijar za a fito a ci gaba da wa'innan zage-zage. To amma idan ya zamanto yanzu shi wannan malamin da ya fara a ƙasar Nijar gwamnati ta taka mishi burki, ya zamanto kar a ƙara barin shi ya ci gaba da wannan zage-zage, kuma a kama shi a hukunta shi, to kaga gobe duk wani wanda yake ɗan ƙasar Nijar ba zai ƙara yadda idan wani malami ya mutu ba ko wani babban mutum ya mutu ya fito ya mai da martani irin wannan. To amma yanzu a ce shi a matsayin shi ɗan ƙasar Nijar, idan aka ƙyale shi a ƙasar Nijar kuma an san su suna da da'a, ba su da wannan rishin mutunci irin wanda 'yan Najeriya suke yi wa kansu. To idan aka hukunta shi, to kaga duk wani ɗan ƙasar Nijar ba zai yadda ya fito ya zagi wani ba. Amma yanzu kuma mu nan Najeriya, dalilin da yasa irin wayannan abubuwan suka rincaɓe shine na ɗaukar mataki da ba a yi. Duk wanda ya fito ya ci mutuncin wani ba za a taɓa ɗaukar mataki akan shi ba, kuma ko da an kama shi a ƙarshe sai ka ji an ba da belin shi, wannan magana ta wuce kenan. Amma kuma lallai wannan magana da ake faɗa na ɗauki mataki akan wannan malami yana da kyau. Ko da ma misali yanzu ba a hukunta shi yadda ya kamata ba, a dakatar da shi dai kada ya ƙara fitowa ya zagi wani. Sannan saboda ba yanzu ake duba ba, a'a gaba idan ba ɗauki mataki akan shi ba yanzu nan gaba shi ma ko in ya mutu ko kuma wani malamin addinin ya mutu na Izalan, to su ma za a samu wasu malamai 'yan ɗariƙa a ƙasar Nijar su fito su fara mai da martani, tunda su ma Najeriya ai da haka suka fara, tunda wasu suka fito suka fara mai da martani ba a ɗauki mataki a kansu ba. To shi yasa yanzu abin ya zama kamar gayya, da zaran wani ya mutu to Allah Allah yake a fito social media a fara irin wannan zage-zage. Kuma duk wasu da dama dama suna yi ne domin su samu kuɗi, tunda idan da ce duk wannan zage-zagen da mafi yawanci ake fitowa ana a kafafen sada zumunta ba kuɗi ake samu ba, tunda kowa san cewa lalle sai ka sai data kuma sai ka sai waya, to da dama wasu ba za su fito su yi wannan zage-zage ba. To amma da yake yanzu abin ya riga ya zama kasuwanci, Allah Allah yake a ga wani abu ya faru a kafafen sada zumunta wanda bai ma kamata a ce ya zo social media ba, amma kuma sai ka ga an kawo shi ana ta yawa da shi, wannan ya fito.
Fito ce wancan, wancan ya fito ce wancan. Yanzu wannan mai da martani na rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan ba sa aka ci ba, sai a yi watanni ko kuma shekaru ana mai da wannan martani ba a daina ba. Tunda yanzu kuna gani, hatta manya-manyan malamai wanda sun shekaru da rasuwa, zaka ga har yanzu akan samu wanda suke fitowa suna zagin su, wanda a matsayinka na musulmi kai ka san cewa annabin Allah ya hana a zagi mamata, amma mutanen mu suna sane sai suka take abu su zo su ci gaba da yi. Wanda kuma duk wanda ya fito yake zage-zagen nan, yau da iyayen shi za su rasu a fito ana zagin su fa, kaga ba zai ji daɗi ba. To kuma ƙa'ida ta rayuwa, duk abin da ka san cewa lallai idan kai moni kai ma an maka ba za ka ji daɗin wannan abun ba, to yana da kyau ka kiyaye, bai kamata ka fito kai wani ba. To amma saboda tsabar son zuciya, kai idan an maka za ka ji haushi, sannan kuma kana nufin idan kai wani shi ma ba zai ji haushi ba, kaga dole ya ji haushi. Abin da ya fi kamata lalle da waɗannan malamai na Najeriya da na ƙasar Nijar da na ma ko ina ne a dakatar da su. Duk wanda zai mutu ku fito ku dinga murnar mutuwa irin wannan, to duk wanda aka samu ya haka, gwamnati ta kama shi. Kuma idan an kama mutum, lalle a kashe gidan yari kamar shekaru 10 ko 20, wanda lalle idan ya fito kaga ya hankali, daga wannan lokaci ba zai ƙara yadda ya fito ya zo ya zagi wani ba ma, ko da ba malami ba ne kai, ko almajirinsa ne ya mashi laifi, zai kiyaye zagin sa saboda gudun abin da zai biyo baya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana, barkanmu da yau. C'est jour le 5 décembre 2025, 5 ga watan 12 na 2025. Na farko muna ma Allah godiya da Allah gwada muna wannan safiya ta Juma'a mai albarka. Alkhairan da a ciki Allah ya sada mu da shi, kuma bayan haka Allah subhanahu wata'ala Allah ya zaba muna mafi alkhairi. Amin summa amin. Ƙarƙashin ministère des Affaires étrangères ta mu ta Nijar, ƙarƙashin ministan baƙi Bakary Yaou Sangaré, an yi nomen sabon jakada, ambassadeur du Niger a Libye, Tripoli, wanda wannan sabon ambassadeur da za a kawo ƙasar Libya soji ne, Colonel Major Amadu Muhammad Usman, shi ne zai zama jakadi na ƙasar Nijar, tuni an ayyana shi. Roƙon da muke ma Allah, Allah ya sa wannan jakada da za a kawo, wannan sabon ambassadeur da za a kawo ƙasar Libya, Colonel Major Amadu Muhammad Usman, Allah ya sa ya zama mai haɗa kanun 'yan Nijar mazamna Libya. Allah ya sa wanda 'yan Nijar mazamna Libya za su yi alfahari da shi ne, kuma Allah ya sa wanda ƙasar Nijar za ta yi alfahari da shi a wannan ƙasa ta Libya. Kun san ƙasar Libya akwai danƙon zumunci tsakaninmu da su, surtout wajen harka abin da ya shahi tsaro da sauransu. Muna fata ga Allah, wannan bawan Allah da za a kawo, Allah ya sa ya yi ma 'yan Nijar mazamna Libya abin da za su ji daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala, addu'an mu ko da yaushe wa ƙasarmu ta Nijar, Allah ya ɗaukaka darajar ƙasarmu ta Nijar, shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah ya shiga cikin lamarinka, Allah kada shi barka da iyawarka, Allah ya shiga cikin lamarinka. ‘Yan Nijar duk inda muke, Allah ya haɗa kawunanmu, ya ba mu abin da muke nema, diaspora duk inda muke, ‘yan Nijar baki ɗaya. FDS, jami'an tsaro masu kawo wa gudunmawa, suna kare ƙasar Nijar, mu kwanta dare da rana, ruwa da iska, suna cikin daji domin su ba ƙasar Nijar tsaro. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dafa muku, Allah ya kare ku, ya aza ku bisa ga duk wani maƙiyi duk inda yake. Amin ya hayyu ya qayyum. Ba za mu manta da uwayen tahiya, maluma abin alfahari. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaga darajarku, Allah ya ɗaga darajarku malumman mu na Nijar. Allah ya karɓi addu'o'in da kuke muna a cikin ƙasarmu ta Nijar. Yau ma akwai wani wuri inda za a yi sallah, a yi ma ƙasar Nijar addu'a a garin Tawa, geben Zogi, inda za a sa ƙasar Nijar cikin addu'a da 'yan Nijar duk inda suke diaspora, da shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani ga irin ayyukan da yake ma ƙasar Nijar, yake haɗa kawunan 'yan Nijar, yake son 'yan Nijar mu zamna lafiya lau. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya karɓi addu'o'in da ake yi, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya raba mu da 'yan sherin.
Allah ya raba mu da duk wani abin da bai da kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaga darajar Nijar. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan Juma'a da muka yi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya karɓi ibadodinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina mun fata alkhairi.